Alkarmawi ya faɗa, ya ce duk Batijjani shahidi ne. Bari ku ji magana.
Batijjani ko ba a kashe shi ba ya kwanta ya mutu, shahidi ne. Duk Batijjani, ka gaya wa kowa inda duk yake, ranar duk mutuwa ta riske shi, duk shahidi ne, shuhada'u ne. Mu shahidai ne. Duk inda Batijjani yake, ko ka so ko ka ƙi, ko ka yarda ko ka gane ko ba ka gane, shahidi. Kuma shahadan Batijjani ko ba a kashe shi ba ya kwanta ya mutu, shahidi.
Saboda Allah fa, eh, saboda haka Batijjani duk inda yake wa shahidi ne, ko an gane ko ba a gane ba. Ko wasu daga cikin karamomi, bari ku ji.
Mata ce ihdiri lana bi hadha al-mahdar.
Bari ku ji wasu daga cikin karamomin Shatima Almiskin.
Ya rasu a Nasarawa. Wannan malamin lokacin da Shu'abul Fatih ya tafi, ya je a beni ya kira jama'a, sai da mutane suka taru da kusan rasuwansa ne ya ce, Shu'abul Miskin, ka zo ka raka ni, akwai amini na ya rasu, Shau Umaru ana ce da shi, alama a take. To lokacin da suka tafi, a ranar da Shu'abul Fatih zai zo, sai suka hau kan abin nan beni, sai kowa ya taru. Sai ce, kun san wannan shi ne Abubakar Miskin, masoyina ne, ina son sa, Manzan Allah ne ya haɗa ni da shi. Manzan Allah ya ce mu Miskin yana so na, ka so shi, shi yasa ina son sa. Alakan mu da shi manzan Allah ne ya haɗa. Kuma bari in gaya muku, yana ɗaya daga cikin waliyan da suna kallon mayaki sallallahu alaihi wasallam, sun samu martaba wanda wa kana yaran nabiya fi hali yaqzatin wa laysa yaghibu anhu miqdara tarfati fa yas'aluhu fi kulli shay'in yuriduhu fa ya rabbi warrisni makama khaliqati. Yace kuma na biyu, yace Shehu Abubakar Miskin da in ka ci, in ka kona littattafan Najeriya na musulunci gaba ɗaya, in ka kona su, rabi zai iya kawo a kwakwalwansa. Wannan wa ya ba shi shaida? Shehunmu Shehu Abubakar Shehu Abulfati a garin Gusau. Wannan abin lokacin da aka tafi a ta'aziyya ya gaya masa. Kuma Shek Gibrima ya ba da shaida akan Shehu Abubakar Miskin ya rasu a Nasarawa. Wannan malamin lokacin da Shehu Abulfati ya tafi, ya je.
Kun ji wannan karama ta ɗaya kenan ko? To bari ku ji ta biyun daga cikin karamomin shi Almiskin. Ba fa wannan fa ba, babansa. To hatta karatun Bukhari a gaban Annabi. Eh, bari ku ji.
Mata ce ihdiri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nazratin tati lana fi dhafar. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga ƙarshe, kaɗan daga cikin ajaib ko karamat na shehun Shekh Abubakar Miskin za mu tabo, tunda mun kawo tarihinsa. Shi da kansa yana ba da labari, wata rana yana zaune a ɗakinsa yana yin karatun littafin hadisi, sai ya tarar akwai hadisin da manzon Allah yana cewa tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Maimuna wa huwa muhrimun. Wannan hadisin a lafazin da kamar manzon Allah ya yi aure Maimuna a watan a cikin aikin hajji. To ne ruwadin an yi saɓani. Sai shi Abubakar Miskin da ya zo sai ya fara tunani, Ya ce to wannan khususiya ne na manzon Allah, tunda in za ka yi aikin hajji, manzon Allah ta la yunkahul muhrimu wa la yunkahu wa la yahtubu. Kai in ka ɗauke aikin hajji ba za ka yi aure ba, ba za ka sa turare ba, ba za ka yi kaza ba. To shi na manzon Allah ya kasance mujizar abin nan khasa'is nasa ne. Sai ya yi shuru, sai ya ɗauki littafin wajen hadisin, sai ya sa hannunsa yana tunani, sai gyangyaɗi ya ɗauke shi. Da gyangyaɗi ya ɗauke shi wun, sai ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a zaune fari kwat, ga shi nan manzon Allah a gefen nan a zaune, ga ummuna Aishatu a zaune. Sai ya je da ladabi da biyayya ya durkusa, ya cire fulansa, ya zauna, ya ce ya Rasulallahi, labbaika ya Rasulallah. Ya ce ya Rasulallahi, na karanta wani hadisi, ka auri ummuna Maimunata a watan hajji, shi wannan khususiyanka ne ko menene ne wannan? Sai manzon Allah ce a'a, ruwat ne suka bata abin, ni na auri Maimuna a watan Muharram. To ya Rasulallahi, wannan maganan da ka gaya min, ka bani izini nan gaba duk in gaya wa mutane, zan ce musu na ji ne a wajenka. Ya ce eh, na baka izini ka faɗa kowa, amma daga yanzu duk abin da ka ji a wajena ko na gaya maka, ga sanadinka shine ummuna Aishatu, ka danganta mata tukuna ka fada. Kenan an Miskin an Aishatu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Himmata ihdiri lana bi hadha al-mahd.
To akwai cikin wasu bidiyoyin da yake tabbatar da cewa shi Shatima Almiskin hatta karatun abin nan Bukhari, shi wancan Almiskinin mahaifin wannan Abubakar Almiskin, hatta karatun Bukhari a gaban manzan Allah ya karatun Bukhari. So irin wannan kwabar, malam, tana nan da yawa cikin mutanenmu 'yan ɗariƙu, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye kawai. An fahimta yi. Allah ya sa su yi, Allah ya sa su gane ku. To yanzu wannan maganar da muka kawo na Arrahmanu alal arshi stawa, bari ku ji Malam Harisu, oga kenan. Eh, oga ba.
Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa zalla fassiruna, da yawa masu tafsirin Ar-Rahmanu al kafafuwansu ya ba su gane cewa Annabi Muhammadu ba ne.
To.
Sai suke kadartawa.
Kadi ya ce wai shi Ibrahim ya ce zalla qadamul mufassirina, da yawa kafafun masu tafsiri sun zame wajen Arrahmanu alal arshi stawa. Ma'anan Arrahmanu alal arshi stawa ba fa Allah ba ne ya daidaita a saman al'arshi, shi annabi ne ma'anan Arrahmanu alal arshi stawa. In ji Malam Harisu ya ce Shehu Ibrahim Inyas abin da ya faɗa kenan. Bari mu sake dawo da shi kuje.
Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa zalla aqdamul mufassiruna, da yawa masu tafsirin Ar-Rahmanu al kafafuwansu ya ba su gane cewa Annabi Muhammadu ba ne, sai suke kadartawa raham Ubangiji ne da wannan. To kuma ismu martabati ne, ba ismu zati ba.
To kaji wai magana Ar-Rahmanu alal arshi stawa wa ismu martabatin ne, ba ismu zati ba ne. Da haka ba Allah ba ne Ar-Rahmanu alal arshi stawa, annabi ne Ar-Rahmanu alal arshi me istawa. Bari mu ci gaba da jin shi kuji me.
Sai Sai Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin tafsirinsa, yake cewa a yanayin abin yadda yake, masu tafsiri da yawa sun a rahmanu Allah arshi stawa sai suka ɗauka Ubangiji ne. A'a, ba Ubangiji ba ne, manzala ne. Manzala ne, kusancinsa da Allah ne aka kasa gane shi.
To kun ji ba Ba Allah ba ne ar-rahmanu alal arshi stawa, manzan Allah ne ar-rahmanu alal arshi.
Kusancinsa.
Mai kusancin Allah da annabi yasa aka kasa gane cewa annabi ne, amma ba fa Allah ba ne ba ar-rahman din. Wanda kaga Allah madaukakin sarki ne ya ce qulidu Allah awudu ar-rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Kowa ya san da ka itlaqin alif da lam ar-rahman, an san suna ne nawa na Allah subhanahu wata'ala. Ka gani? Amma bari mu ci gaba da dai.
Kusancin manzo Allah da Allah sai zama ba iya gane shi ba, kuma shi Allah ba ya raba kansa da annabi. To da ba a gane shi ba sai suka tafi akan haka, haka fahimtar take. To abin yadda yake sai ce na farko ruhi an kasa shi kashi uku ne. Ruhin muminai yana sama ta farko, ruhin annabawa yana kursi, a kursiyu. Dukkan ruhin annabawa da mursalai yana kursiyu ne, amma ruhin sayyidina rasulullahi yana al'arshi ne shi kadai. Ruhin sayyidina rasulullahi yana al'arshi ne, amma duk ruhin da ka sani yana sama ne, yana sama ne. Tsakanin kuma malakutu yana alamar malakutu ne. To jabarutiya shi kuma ruhin daga alamar malakutu zuwa kursiyu, a nan ruhin dukkan annabawa yake, da annabawa da mursalai. Amma hadaratul al'arshu manzon Allah shi kaɗai ne a gurin, baya haɗuwa ruhinsa da wani, shi kaɗai ne. To kaga abin da shau jaji ce kenan, arrahmanu alal arshi stawa, ya ce sifatu li rasulillah. Yace wannan manzo Allah sifatu li rasulillah, manzo Allah.
Kaga yanzu wannan mun karanto a littafi ko? Kada wani ya ce a'a ai ba a gane ba, ai littattafansu ne nawa. To yanzu wannan ai sufin ne muka kawo sai fassara meye ma'anan ar-rahmanu. To yanzu dan Allah idan ba a tsayawa a mutane bayanin haɗarin wannan abu, wannan ba ɗauke mutane daga zahirin littafin Allah ba da sunnan manzon Allah wanda ya saba wa musulmin farko tun daga ɗaliban annabi sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Ba a taɓa samun wani malami a ƙurun ɗin nan guda uku da ake ɗaukar addini a gurinsu ba na kirki wanda ya san ma wannan fasara. Ɗaliban annabi dai wallahi ba su san wannan ba. Kaga an zo da karatun da ya fi ƙarfinsu, a ce arrahmanu alal arshi stawa, maimakon Allah da ka sani a matsayin sana'ar rahamanu a ce maka shi ya daidaita. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim ko? Kaga shine ar-rahmanur rahim. Farko dama bayan isti'aza abin da ya hada na sifa da mausuf shine bismillahi ar-rahman me. To an ce maka ar-rahman ɗin nan ba Allah ba ne, annabi ne. Kuma ka ce a'a, a ce to a tafau kai ɗin nan fatin da dai ar-rahmanu yana nuna darajar annabi ne, ko da za ta naƙasa Allah to a tafi a haka tunda darajar annabi take nuna. In kai magana a ce a'a, to wannan ya tabbata cewa kai ɗin nan maƙiyin Allah ne kuma maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har da maganan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da yayi ya nuna cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan manzon Allah shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Bai kai
Bari ka ji.
A dole ka raba annabi da Allah. Annabi ya raba kansa da shi ba. Allah bai raba kansa da annabi Muhammadu ba. Allah bai raba kansa da annabi Muhammadu ba.
Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisul qudsi, as-salatu qasamtuha nisfayn. Domin as-salatu ai ta ce sallah azam ibadati sai ce qasamtuha nisfayn. Ita kanta sallah na kasa ta gida biyu, nisfu hali rabi na wani, wa nisfu hali abdi rabi na bawa na ne. Sallah qasamtuha nisfayn, nisfu hali wa nisfu hali abdi wa li abdi ma sala. To abdun annabi Muhammadu, annabi Muhammadu masu ihu iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu. Iyaka na abudu shi kansa labulin annabi Muhammadu ne. Iyaka na abun da ake fara ba wanda ya isa bauta wa Allah annabi Muhammadu shi ne.
To kaga wannan magana duka duk tana ciki. Wallahi malam, maganganun suna da mugun yawa ga sanan, sai dai kai wanda Allah ya ba mu dama a hankali a hankali sai mu dan dinga mai dannawa tukunna ana ji. Eh, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Maganganun suna da yawan gasken gaske a sai da hali. To dole sai ana bi a hankali. Shi yasa mutanenmu da sun gane ba magana ba ce ta zagi ko cin mutunci, magana ce ta abu a hankali a dinga baje hujjoji da dalili. Yanzu kaga abin da muka faɗa yanzu muka karanto a littafi muka kunna murya, ɗayan biyu ne: ko ka yadda ko ka yi rejected. Amma ba ka yi saka zo ka ce a nan gurin ba a cikin abin da muka faɗa nan mun zagi wani ko mun ci mutuncinsa. Ka yi saka faɗa haka? Sannan me yi muka faɗa na ƙarya a ciki don yi mu wani sharri, don ƙage ko don ɓata shi? Sannan bayan nama sharhin sai muka kawo wani a cikin su ya sharhin maganar don aji. Ba shi kenan mun huta ba? To yanzu kaga wannan maganan sai yake cewa ita ce maganar da Malam Harisu yake faɗa cewa huwa al-haqiqatul muhammadiyya, huwa ma'ana ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Sai ya ce alladhi ata'aba al-ulama, wanda ya gajiyar da malamai, walam yafhamuhu, ba su fahimce shi ba. Ar-ruhu khatamul anbiya, wannan ruhu din shine khatamul anbiya, wa huwa alladhi istawa 'ala al-arshi, shine kuma wanda ya daidaita an al-arshi. Wa arwahu ulil azmi min ar-rusuli ala al-kursi. Kaga maganar da Malam Harisu ya faɗa daidai da wa? Daidai da daidai. Dala kage muka anan, sharri muka yi, fassara ce ba mu iya ba. In ka ce abu ne da ya shafi lamarin sufaye, ai dai shi ka yadda sufin ne ko? To me bambanci tsakanin abin da muka karanta da abin da ya fassara yanzu? Sannan ka je in kana ɗan ɗariƙa ka yi wa kanka tunani don Allah. Wani ya zo ya ce maka ar-rahmanu alal arshi stawa ba Allah ba ne, annabi ne, ba a gane ba ne. A daidai lokacin da wannan karatun ɗaliban da suka yi karatu gaban annabi da aka yadda sun fi kowa a duniya su ba su fahimci haka ba. To lala shi ina ya samo karatun da ya fi waɗanda suka yi karatu a gaban manzon Allah? A ina ya samu wannan karatun? Dan Allah, a ina ya samu wannan karatun? To irin waɗannan matsalolin suna nan da yawa.